بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, a wannan dare, yanda za a ga faja'atan kawai babu sanarwa mun dawo da karatunmu na wahabiyya a aji. Zama na biyar nake kyautata zato insha Allah tabaraka wa ta'ala. A duk da mun yi zama ɗaya, biyu, uku, huɗu, wanda yana tsammanin zamanmu na huɗu kaman ƙadiyya ce da muka taɓa kaɗan akan Salatul Fatih, wanda muka yi wa ɗaya daga cikin malaman maƙiya manzo Allah muka yi musu raddi, wanda yake magana akan cewan an ce Salatul Fatih wahayinta aka yi, bayan kuma haka an ce ta fi ƙur'ani in ji shi da faɗa sau 6,000. To wannan kusan ita ce mas'alar ƙarshe da muka casa a wannan ƙadiyyan kusan 'yan watannin baya. So insha Allah tabaraka wa ta'ala mun dawo, za mu dinga ci gaba da wannan karatu a jifa jifa insha Allah tabaraka wa ta'ala, ba ƙaƙƙautawa. A ƙarƙashin wahabiyya a cikin aji akwai maudu'ai da yawa da za mu ɗauko, wanda hikiman yin wannan karatu, hikimansa shine muna son su maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su buɗe ƙirjinsu su fahimce mu, ba abin da muke nufi da su sai alkhairi. Wato in aradtu illa al-islah, abin da muke nufi gyara. Ka ce wa mutum ne gyara kayanka bai zamo sauƙe maraba ba. Abu ne wanda kake ganin sa kuskure ne a tafiyan mutum, zaka ɗauka ka haska masa tunda yana iddi'a'in musulunci, kai naka ka iyar, ba za ka yi sai ɗara ba. Wato fadhakkirin ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir, ba za ka tilasta wa mutum ba, amma dai za ka nuna masa ga kuskure. Kuma kamar yadda kuka sani, ba kasafai muke yi muku ƙage ba, a duk abin da muka ce wannan aƙidar ku ce, matafiyar ku ce, sai mun ɗauko su da yawa mun buɗe a littafi mun karanta mun nuna muku yanda abin yake. Idan abu ne wanda ya zama na cewa gurguwan fahimta kuka yi mana, mukan ɗauko littattafan mu makaranta mu yi muku bayani mai malaman musulunci suka ce akan wannan ƙadiyyan, bil ahra ma mu ɗauko malaman ku mu gwada mu ce ga abin da suka ce. So wannan abin shi ake cewa gyara kayanka bai zama sauƙe mu raba ba. A yau halkan mu ta biyar a cikin wannan karatu wahabiyya a cikin aji, za mu yi magana ne akan abin da ya shafi wato Ibnu Taymiyyah al-Harrani. Za mu yi magana akan Ibnu Taymiyyah a mazauninsa na jagora wanda maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ɗauke shi a mazaunin jagora wanda suke ganin shine fitilar da yake haska musu hanya. So yana da kyau tunda dukkan wani wanda aka ce mai koyi ne yakan duba shugaban da yake koyi da shi. Su sun naɗa wa kansu cewan Ibnu Taymiyyah shine fitilansu, maganarsa shine magana. Ta kai wa ƙimar Ibnu Taymiyyah a gurin mutanen nan, ku kun sani maƙiya annabi, Ibnu Taymiyyah a wajen ku ƙimarsa ta kai kuna ganin ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana kukan iya juyarwa ku yi mata tawili, matuƙar Ibnu Taymiyyah bai fahimce ta a yanda manzo Allah ya faɗa ba. Za ku ɗauki maganar Ibnu Taymiyyah. In malaman duniya za su taru su yi nan, Ibnu Taymiyyah ya ware, Ibnu Taymiyyah za ku ɗauka. Akwai mas'aloli akan haka da za mu tattauna. Ta kai wa kai ko sahabi ne ya faɗi abu, in Ibnu Taymiyyah bai fahimci wannan abun ba, kukan iya juyawa wannan sahabin baya domin ku ɗauki maganar Ibnu Taymiyyah. So irin waɗannan abubuwa yana da kyau, musamman a ghamar waɗanda ake yaudaransu, a yaudari mutum ba gaira ba dalili, ka yi ta bi kana ta Ibnu Taymiyyah, Ibnu ya rajul, ka bi a hankali, ka bi a hankali. Abinda mu muke so mu gudu tare mu tsira tare. Shin Ibnu Taymiyyah nan ya ma cancanta ya zama jagoranka? Ya ma cancanta ya zama jagoranka? So ala ayyi halin, kafin mu zo kan tarihin sa da waye wanda ba mu buƙata, ko kun san tarihin sa, waye ya haife shi, waye babansa, wannan kun sani. Amma mu za mu duba wasu jawani A ɓangaren Ibnu Taymiyya wanda ku ba kwa faɗa wa al'umma. Kullum in kun ɗauko shi sai dai ku yi ta magana akan Ibnu Taymiyya, gashi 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 gashi, ku yi ta faɗan abubuwan malahu ma alaihi, kuma ba kwa kawowa. Kuma abin takaici sai ku dinga zargin wasu da cewa wai suna fifita shehunansu, suna son kaza, ba kuma wanda suke fifita shehunansu irin ku. Yanzu ta kaiwa kowa ya sani mun sha yin raddi, kuma za mu dawo mu ƙara yi. Yanda mutanen nan suka ɗauki Ibnu Taymiyya suka kwatanta shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda sifofi da aka ba manzo Allah na cikin hadisai, billahi allazi la ilaha illa shi suka ɗauko suka ba Ibnu Taymiyya daga bakin malamin su da ma Hausa yake yi. Rijiyar Lemu za mu ɗauko, za mu yi karatu akai, amma kafin nan yau muna son mu fara ɗan taɓa kalashe da wannan abin da ya sa muke cewa Ibnu Taymiyya bai cancanta ya zamanto jagoran dukkan wani mumini musulmi na gari ba, saboda dalilai kamar haka. Mutum ne wanda yake da bad record a rayuwansa, yake da history wanda yake malamai sun yi tofin alatsi ne a kai. Wannan kar ranka ya ɓaci, kar ka ji haushi, ba in ji ni ba, abin da karatu zai tabbatar. In na faɗi abin da karatu ya tabbatar, to dala kar ka zagi ni, kar ka yi haushi, kar ka yi zamanto kaman kare ka yi ta haushi. La, abin da na faɗa karatu ya tabbatar, ilimi ya tabbatar, akwai shi, eh akwai shi. Babu, fito ka ƙaryata ni ka ce babu, in ka isa ka ƙaryata fa kenan. Ƴan uwa, ko kun sani cewan yana ɗaya daga cikin abin da yau za mu karanta, Ibn Taymiyyah, wanda kowa ma'arufi ne ya sani cewan Allah ya karɓi ransa ne a gidan prison, ya mutu a gidan prison. Wani zai ce to menene laifi dan malami ya mutu a gidan prison? Wannan ai ba aibi ba ne, ba shi kadai ba ne malamin da ya shiga gidan prison. Wani ma zai iya cewa kai ga annabin Allah ma. Wannan fa ba su da wannan tunanin, ni nake hararo musu. Ga annabin Allah Annabi Yusuf ya shiga gidan prison tsawon shekaru misali. Mai hankali in yana da tunani a cikin su zai iya faɗa. To ba a nan illan yake ba, ba shiga gidan prison ba, menene dalilin da yasa ka shiga gidan prison? Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan in ba ku sani ba, Ibnu Taymiyya ya shiga gidan prison so ɗai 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 har so bakwai a rayuwarsu, so bakwai. Kuma yanzu kai ba wahabi ya maƙiyin manzo Allah kana da bakin zagin wani. Ibnu Taymiyya ya shiga gidan prison so ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, so ɗai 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 so bakwai. Na bakwai ɗin na ƙarshe bai fito ba, gawarsa ce ta fito daga gidan prison aka birne shi. So ɗai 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 so bakwai. A duba wannan magana. Alal aƙallu ko ya shiga ɗaya biyu yana da gaskiya, kai ka san uku huɗu ba na gaskiyansa ba ne, akwai abin da yi. Kuma ya zama na malaman zamaninsa mafi aksarinsu su yi ittifaki akan batansa da dalalansa, kai ka san akwai abin dubawa a nan. Kaman kullum duba mana haska mun kan allon nan. Ina son yan uwa ku biyo ni, ku fahimta da kyau, ku kalla ku gani. Gashi na rubuta maka akan allo, na rubuta maka akan allo wanda zaka je ka duba ka gani, ka yi bincike, ka tabbatar. Ɗaliban ilimi ku bincika wannan abin haka ba haka, haka ne ko ba haka ba. Ibnu Taymiyya jagoran maƙiya manzan Allah sai da ya shiga prison so ɗai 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 so bakwai. Yau za ku ji wahabiya suna cewa ai Shehu Tijjani an same shi ya buga kuɗin jabu. Shehu Tijjani, ina baran littafi ɗaya mu'tabari a duniya wanda ya kawo ya ce Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an same shi da buga kuɗin jabu, ko an samu Shehu Tijjani da wani abu na wani cutan wani mutum ɗaya, in an samu Shehu Tijjani da shi. Sannan muna baran za mu zo gaba na biyu bayan na karanta wannan abin da zan karanta muku maganganun malamai don ku gane an ce ya shiga prison, ku gane me yasa ya shiga, ku gane, ku kawo min malamai biyar kacal wanda suka rayu da Shehu Tijjani, suka yi zamani da Shehu Tijjani, suka ƙaryatawa kawai su ƙaryata Shehu Tijjani a zamanin Shehu Tijjani. Amma kun ga ku haka kuke yaɗawa, in an ce ku kawo dalili babu. To ni gashi saboda gata har rubuta muku ne. Da aka wahabiya Allah ya sa akwai bairan ku, akwai me yake da suna takarda, littafi a hannu, sai a kwafa. Yawwa, wahabiya inda bayro da littafi sai a kwafa. Wa sallallahu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Taymiyya Shiga prison ɗinsa na farko, ya shiga prison a garin Dimishk wanda take ƙasar Siriya yanzu a shekara ta 693. Shekara ta 693 shine shiga prison ɗinsa na farko. Kanat muddatuha qalila jiddan, amma shigansa na farko gidan prison 'yan kwanaki ne babu yawa, sati ana ganin kaman ko sati 2 ko wani abu makamancin haka. Shiga gidan prison ɗinsa na farko kenan. Bayan an yi masa wa'azi, an ja kunnensa, malaman lokacin sun gargaɗe shi akan irin abubuwan da yake yi, bai ji ba. Sai Ibnu Taymiyya a shekara wato a wannan ita kuma a shekara ta a shiga prison ɗinsa na biyu, ya shiga ne a shekara na 705. A shekara na 705, can shekara na 693, nan kuma shekara na 605, kaga shekara na 705, kaga lokacin bayan shekara kusan nawa za a ce kenan? Bayan shekara kusan 10 kenan, shekara 10, sai ya zama na shi kuma a birnin Alƙahira, ƙasar Masar a yanzu. Wa kanat muddatuha sana wa nisf. Shekarun da ya yi a gidan prison bayan an kama shi kamawa na biyu, ya yi shekara ɗaya da rabi. Ranar Juma'a 29 ga watan Ramadana shekaran Hijiriya 705 daidai aka kama shi. Bayan wannan an sa shi a prison ɗin Burj, daga nan kuma sun manukila ilal Jub bi Qal'a, sai aka canza masa gidan yari, aka kai sa gidan wani yari na daban. Kun ga ya shiga gidan prison sau biyu. Shigansa na uku shi ma a ƙasan Masar ne, amma wannan shigan li usbu'aini, yayi sati 2 ne kacal a ciki, a shekara ta 707, ranar 3 ga watan 10 shekara ta 707. Mun samu nawa? Mun samu uku ko? Na huɗu, Ibnu Taymiyya gidan yarin da ya shiga, ya shiga gidan yari shi ma a ƙasan Masar dai, shi kuma wannan limuddati shaharaini, tsawon wata 2 Ibnu Taymiyya yayi a gidan prison. Ya yi shi tsawon wata 2, tun daga abin da ya kasance wato daga 707 zuwa 708, farko-farkon 708 hijiriya. Bayan wannan na biyar, a gurguje ina so mu gama mu shiga wani waje. Bayan wannan a gurguje, Ibnu Taymiyya na biyar ya kasance an ƙara kulle shi a garin Al-Iskandariya, shi kuma lisaba'ati shuhurin, watansa 7 a ɗaure. Shi kuma a ranar 1 ga watan 3 hijira 709 daidai aka kulle shi a gidan prison. Aka kulle shi a gidan prison. Wannan fa jagoran waɗanda suke mana gori ne mu masoya manzon Allah, su zagi Shehu Tijjani ba gaira dalili, ba gaira ba dalili, su jingina wa Shehu Tijjani cewa wai ai Shehu Tijjani yana buga kuɗin jabu, in kuma za ka ritsa shi ya kawo gurin ba zai iya kawowa ba, sai dai sharri da kage kawo daga littattafan malaman duniya. Wannan abin da nake gaya muku duk almajiran Ibnu Taymiyya ba su saba ba an yi haka, kaf ɗinsu ba su saba ba an yi haka. Shehu Tijjani kuma wani almajirin sa ɗaya ne ya taɓa cewa Shehu Tijjani yana buga kuɗin jabu? Wani malami ne a zamanin Shehu Tijjani ya taɓa faɗa wannan? Kuma duka almajiran Ibnu Taymiyya sun yadda an yi haka. Bayan an yi wannan, mun yi na biyar ko? To bayan mun yi wannan, na shida, ƴan uwa, prison ɗin da Ibnu Taymiyya ya shiga na shida, Ibnu Taymiyya ya shiga prison ranar 12 ga watan 7 hijira tana 709 a garin Dimishk limuddati sittati ashhur, shi kuma wata 6 cur, wata 6 aka kama shi a gidan prison. Bayan wannan sai na ƙarshe shiga gidan prison ɗinsa, wanda kuma a nan abin da ya sa na kawo abin a dunkule, ina jira ne sai wani ya fito ya yi ƙarya, zan fito muku da dalilan da yasa aka kama shi ɗaya bayan ɗaya. Kowanne akwai dalili da yasa aka kama shi, wanda malamai sun faɗi albarkacin bakinsu, wanda suka rayu da shi sun faɗi me yasa aka kama shi. Ibnu Taymiyya shigansa gidan prison na ƙarshe limuddati amaini wa nisf, ya shiga gidan prison na ƙarshe wanda bai fito ba sai gawarsa shekaransa 2 a ɗaure, shekara 2 da rabi a ƙasan Dimishk, a ranar 6 ga watan 8 hijira 726.
Wa mata biha, ya mutu a gidan prison ɗin. Wa kharajat jussatuhu, gawarsa ta fito ranar 20 ga watan 11 hijira 728, yawmal isnaini, ranar Litinin. Abin da yasa aka kama shi akan wannan prison ɗinsa na ƙarshe, sujina li mas'alati ziyara, an yi mai an ɗaure shi ne saboda mas'alan ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda mas'ala na ziyara na manzon Allah. Ya fito ya hana ziyarar manzon Allah, kar a ziyarci manzon Allah. Ku gane, ashe malaman zamanin Ibn Taymiyyah ma mafi aksarin abin da ya sa ka ɗaure shi ɗin nan dalilai ne guda biyu. Mafi aksarin su, yawancin su dalilai ne guda biyu. Dalili na farko, mutum ne Ibn Taymiyyah mujassimi, mai mai da Allah jiki, mai mai da Allah mutum. To sai zamana malaman lokacinsa sun samu fushi akan irin abin da yake mai da Allah jiki, ya mai da Allah mutum, ya mai wasu irin sifofi da yake dangana Allah. Kusan dalilai da suka sa aka dinga kama shi kenan. Ta'annuti da ya dinga yi wa Allah da sunan tauhidi yasa har sai da malaman zamaninsa suka kama shi. Amma kun ga yau marasa tarbiyyar mabiyansa wai su suke cewa wasu suna kira akan tauhidi. Abu na biyu da yasa wanda har sai da ya mutu a gidan prison, kan rashin ladabi wa annabi, su'ul adabi wa annabi. Malaman zamanin sa ba su bar shi ba da yayi wa annabi wannan tsageranci da rashin mutunci akan mas'alan ziyaran manzon Allah da mas'alan tawassuli. Tunda suka kulle shi sai gawarsa ce ta fito. Dan ku gane mabiyansa yau da suke taba manzon Allah, ku gane ba farau ba, ku gane daga ina suka tsotsi maman, su waye suka shayar da su wannan guba na yi wa annabi Muhammadu ta'annuti sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku gane su waye suka yi musu wannan. Da haka yan uwa, ku ji da kyau, shi duk wani mabiyi makwafi ne na jagoran da yake bi. Alhamdulillah, mu maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, istighfari, salatin annabi da la ilaha illallah da yawan zikiri, wannan shine abin da maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya dora mu akai. Shi kuma Ibnu Taymiyyah, alhamdulillah, ga shaida, kulle shi ɗai ɗaya su bakwai, shiga firijin su bakwai, ƙarshe a ciki ya mutu. Ko aure bai samu yayi ba, ko aure bai samu yayi ba. Kuma abin da malamai suka faɗa yanzu za mu karanta. Wani zai ce ai wannan sharri ne, ka saka suke gaya mana, sharri kuke wa Ibnu Taymiyyah, kaza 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 kaza. To za mu ji maganganun malamai. Na tsinto malamai ɗaiɗai guda biyar yanzu. Ga wannan littafin da kuke gani yanzu zan nuna muku shi, insha Allah za mu karanta daga cikinsa. Da shi kamar yadda kuke ganin sa, wannan littafi yanzu za mu yi karatu daga cikinsa, Ibn Taymiyyah laysa Shaykhul Islam, da ma sauran wasu littattafai, amma dai wannan shine littafin farko da za mu karanta abin da za mu karanta daga cikinsa. Amma kafin nan ina so a ƙara haska min allo. Abin da yasa kafin ka haska allo zan ba da ansa ne wa wani bawan Allah, ɗaya daga cikin maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahabiya, jiya da ya kira ni ke magana, muna tattauna, sai ke nuna ai Ibn Taymiyyah ma kun masa sharri, kun ce yana komawa shedan, ku ba irin sharrin da ba kwa yi ba kaza da sauransu. Sai nace masa ba haka ba ne bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Ba mu muka ce Ibn Taymiyyah yana komawa shedan ba, shi da kansa ya faɗa ya ce shedan yana zuwa a kamanninsa. Wanda wannan maganar ma inda zai ma adalci kwanan na ya Albani yana ta faɗanta. To amma idan misali Albanin Zaria ya faɗa ya ce shedan yana zuwa kamannin Ibn Taymiyyah, wani zai iya cewa ya ga dama bai yadda da Albani ba. So amma in shi Ibn Taymiyyah ya faɗa da bakinsa ba, ya za ka yi da shi? Kaga dai ai duk tsiya in ka ce shi Albanin Zaria bai san shi ba, shi Ibn Taymiyyah ai ya fi ka sanin kansa, ya san shedan yana zuwa a kamanninsa. Kuma muhallin shahid ne na yadda ko ban yadda ba, cewan wai shedan yana zuwa a kamanninsa, yana zuwa, wani malami ne ya taɓa zuwa ya ce shedan yana zuwa a kamanninsa. Dan haka dai magana akwai ta, ba sharri ba ne, har rubuta maka na yi gashi kai ma da juz'i da shafi, aska allo in karanta masa ya gani. Ibn Taymiyyah yana magana akan abin da ya shafi a istighasa da bayin Allah, wanda kowa ya san ra'ayin Ibn Taymiyyah bai yadda da istighasa da bayin Allah ba, yana kallon wannan abin a mazaunin shirka. To da ya zo cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 1 shafi na 360 ka duba, sai yake cewa wa a'rifu min zalika, bayan ya koro bayani Ibn Taymiyyah sai ya ce na sani daga haka wa qa'i'a kasiratan, na san waɗansu abubuwa da suka faru da yawa fi aqwamin, Game da wasu mutane, istaghasu bi, suka yi istigasa da ni, yana nufin kansa Ibnu Taymiyya, suka nemi taimakon sa, wa bi gairi, suka nemi taimakon waninsa, fi hali ghaibatina, inji Ibnu Taymiyya, ya ce lokacin ma ba ma nan, anhum, ba mu tare da su. Ibnu Taymiyya ya ce bayan sun nemi taimakon nan, fara auni auzakal akhar, ya ce sai suka ganni ko suka ga wancan ɗayan malamin da suka nemi taimakon san bayan ba mu tare da shi, allazi istaghasu bihi, wanda suka nemi taimakon sa, qad ina, Ibnu Taymiyya ya ce mun zo musu fil hawa'i, a cikin iska. Ma'ana kawai daga sun nemi taimakon Ibnu Taymiyya, kawai sai su ga Ibnu Taymiyya a sama gashi a cikin iska, fu ya zo. Ban to shi in dai haka ta tabbata, ni ban yadda shedan ne zuwa kalan Ibnu Taymiyya ba. Shi ne yake hawa iskansa, shi yayi majigin sa. Eh, magician ne kawai, shi yayi majigin, shi yayi magic ɗinsa, shi yayi magic ɗinsa kawai. Ya ɗan yi waɗansu kulumbotansa, ya haɗa nan ya tashi. Ku kuke kiran mutane kuna ce musu bokaye, ku kuke kiran mutane kuna ce musu matsafa, mushrikai, kaza kaza. Gashi Ibnu Taymiyya ya ce gashi shi za a gani, gashi kuru-kuru, in ji shi a Majmu'ul Fatawa, ji ina fil hawa'i, mun zo musu a iska, wada fa ana anhum, mutun kuɗe musu abin da suke tsoro ɗin nan. Walamma haddathuni bizalika, da mutane suka gaya min haka, suka ce ai Ibnu Taymiyya, mun ganka ka zo a sama, ka zo mana a cikin iska. Bayyantu lahum, Ibnu Taymiyya ya ce sai na yi musu bayani, anna zalika innama huwa shaytanu, ai wanda kuka gan shi ɗin nan gashi fa sai shi suka gani Ibnu Taymiyan ne. Wai sai suka ce innama huwa shaytanu. Ibnu Taymiyya ai wai sai ya ce a ba ni ba ne, shaydan ne, in ji shi, shaydan a kalan Ibnu Taymiyya. Tasawwara bi surati, shine yayi kwafin kamata, ya zamanto kaman surana, wa surati gairi, da suran wani malami ma ba ni ba, mina shuyuki, daga cikin shehunai, allazina stagasu bihim, irin wanda suke istigasa da su, li yazunnu anna zalika karamatul lishaykhi, domin su zaci wannan ai karamomi ne na wannan shehi. To abin tambaya a nan shine, ai mu yanzu yan uwa, mu ne suke zargi, mu Wahabiya makiya manzo Allah, Wahabiya ku, wato Wahabiya makiya annabi, mu kuke zargi da cewan muna neman taimakon shehunan mu, sah? Mu kuke zargi da cewa kadiyar da ta faru kwana-kwanan nan na Maulana Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu, wani bawan Allah da ya je kabarin Maulana Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu ya nemi taimakon Shehu Gibrima, yake cewa Shehu mai yayi tsada, Shehu kaza yayi tsada. Kuka fito kuka yi ta saka wa mutane kaulasa. Ku makiya annabi mu kuke zargi da haka, ba haka ba ne? Ko a ce wani ya je kabarin Shehu Ibrahim, tambaya, wane ne a cikin wanda suke neman taimakon waɗannan shehunan ya taɓa fitowa ya ce ya ga wannan shehin ƙarara ya kawo masa ɗoki? Akwai wanda ya taɓa fitowa ya faɗa haka? To me yasa Ibnu Taymiyya ya ce a zamaninsa shedan ne yake zuwa a kamanninsa ko ya zo a suran wani shehi wanda ake neman taimako da shi? To ku kun ce mu muna neman taimakon shehunan, ba kuma wanda ya taɓa fitowa a cikin mu da kuka ce muna neman taimako ya ce ya ga wani shehi. Shi kuma Ibnu Taymiyya gashi ya ce an gan shi a iska, shedan ya shiga kamanninsa. Ɗayan biyu, in ma dai ya zama na Ibnu Taymiyya akwai ƙawance mai ƙarfi tsakaninsa da shedan, ƙawance mai ƙarfin gaske tsakaninsa da shedan, in ma ya zamana a'a shi yake kulumbotansa, ya yi iska ya hau ya zo ya ce wa mutane in ya ga za a ritsa shi ya ce shedan ne. Ya kamata ku zaɓi ɗaya. Da haka wannan maganar dai da bawan Allah kace babu ita, akwai ta, kaji ta kuma a Majmu'ul Fatawa. A duba Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, in babu a kama ni. A duba wannan maganar in babu. Ba yanda za ka yi akwai ta, kai ka san duk tsiyanka akwai ta. Akwai ta. Kuma ma ba wannan bace, ba wannan ba ne kadai. Akwai gurin da yake faɗa ma ba ma shedan din ba, aljani ne yake zama kamanninsa. Ba mun lissafa cewa an ɗaure shi a prison ɗaiɗaya so bakwai ba. To Ibnu Taymiyya da ya tashi sai wasu suka ce mun ganka ka zo kana raba wa mutanen Tatar alawa, mun ganka a wajen koyarwa kana bayani kana kaza, da muka yi magana da kai muka abin nan da sauransu kace kai ne Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya ce kuma abin da sai kulle mutane kai, sai ya ce, sai suka ce a Ibnu Taymiyya kan ba yana prison a kulle ba, ta yaya aka yi muka ga ya fito? Ta yaya aka yi muka ga ya fito? Ibnu Taymiyya sai ce musu a ai ba ni ba ne, innama huwa junniyun, wani aljani ne wanda kana yuhibbuna, yana son mu, Inji Ibn Taymiyyah fa ya ce wai aljani ne da ya kasance yana ƙaunansa, shi yana kulle a prison, aljanin sai ya rikide sai ya zama Ibn Taymiyyah, sai je yana raba wa mutane alewa, sai yana raba wa mutane kaza, yana koyar da su karatu. Takhayyal, ka suranta wannan magana a Jawahirul Ma'ani ka ganta. Ko a ce ga shedan ne yake komawa kamannin wani shehi daga cikin shehunan ɗariƙa, ka suranta irin sharrin da wahabiya za su yi mana, ka suranta. Amma ga shi a littafinsu. Da haka dai mu muna yin wannan abun da sunan gyara kayanka bai zamanto sauƙe mu raba ba. Muna burin kuma in Allah ya yarda za a duba, in an duba abin da yake na gyara za a yi insha Allah tabaraka ta'ala. Bayan wannan, a masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so ku biyo ni a littafin da na nuna muku yanzu, saboda a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kamata a ce shi ma na rubuta musu a allo, amma kar gatan ya musu yawa. Eh, kar gatan ya musu yawa. Allah ya sa wannan ɗin kun kwafa, saboda kana zuwa goge. Eh, Allah ya sa kun kwafa. Abin da yake akwai yanzu, a ga malamai biyar da zan karanta maganganunsu. Wani yanzu wannan maganar da na faɗa kan Ibn Taymiyyah, ransa da zuciyansa yana famfan jini, yana jin ya tsane ni, yana ganin wannan abin da na faɗa sharri ne. Ka yi haƙuri, ba sharri ba ne. Zan baka wasu daga cikin malamai, a wanda zan fara baka ma wanda ya rayu da Ibn Taymiyyah ne, ya san Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya san shi, da sauran kuma malamai da zan kawo wanda duniya ta yadda da malintansu domin ka ji ra'ayinsu akan Ibn Taymiyyah. A gurguje, malami na ɗaya, shi ma wahabiya inda abun bayro a kusa da ku sai ku kwafa ku ji. Malami na ɗaya, ku ce ɗaya. Muna da al-Imam Subki. Al-Imam Subki ya rayu da Ibn Taymiyyah. Cikin littafinsa mai suna Ad-Durratul Mudi'a ga abin da yake faɗa. Yace kad ahdasa Ibn Taymiyyah ma ahdasa. Yace kash, Ibn Taymiyyah nan ya farar mana da abubuwa cikin addinin nan namu, manyan abubuwa. Yace kai fi usulil aqaidi, cikin usul na aqida. Kullum su ne masu cewa aqida, aqida. To gashi Ibn Taymiyyah ya farar da bidiyoyi cikin aqida, kuma za mu kawo bidiyoyin san cikin aqida, za mu rubuta a allo, kowa zai gani, zai jin Allah yadda. Wana qadamin da a'imil imani, Ibn Taymiyyah ya rusa, ya warware da a'imil islami, afwan, ya warware wasu ginshiƙai na musulunci. Al-arkan wal ma'aqid, abubuwan da suka shafi rukunai da abubuwan da suka shafi na aqida. Ba'da an kana mustatiran bi tabi'iyyatil kitabi was sunna, bayan ya buya a bayan cewa wai shi yana bin Alqur'ani da sunna. Kaman yau yanda kuka sani wahabiya, mu ahlus sunna, kaga wai ba wahabi yana cewa ahlus sunna. Wannan magana yana daure min kai, yana daure min kai. A malaman aqida baka da malamai zero ne, a malaman hadisi baka da malamai zero ne kai, a malaman tafsiri kai zero ne kai, malaman ilmin Qur'ani zero ne kai, malaman komai in an ɗauko wahabiyya alatun ne antum ala ghairikum, ba ku da wani abu na kun dogara da wasu ne. Amma saboda ƙarfin jara'a, shedan ya ƙarfafa zuciyanku, sai ku kalli wasu ku ce musu yan bid'a, ku zage su, ku mance da cewa duk abin da kuka samu daga su ne. Wannan irin musiba da yawa take, Allah ya gyara mana. Yace kuma yau sai ka ji suna ahli sunna, yadda dai kuka ji buya a bayan sunnar manzon Allah, amma kuma ya zamanto ba su yi wa sunnar fahimta mai kyau ba, suna wurgo maka munanan aƙidu ta bayan wannan. Shine al-Imam Subki yake cewa Ibn Taymiyyah ba da an kana mustatiran bi tabi'iyyatil kitabi was sunna. Ibn Taymiyyah ya kasance ya ɓuya a bayan bin Alqur'ani da sunna, muzhiran annahu da'in ila al-haqqi, yana bayyana wa mutane ai shi mai kira ne zuwa ga gaskiya, hadin ila aljannati, shi mai shirarwa ne zuwa ga aljanna. Fa kharaja anil ittiba'i ila al-ibtida'i. Ibn Taymiyyah ya fita daga bin Annabi Muhammad ya koma dan bid'a cikakke, kirkiro bidiyoyi kawai yake yi. Wa shazza an jama'atil muslimin, Ibn Taymiyyah ya ware kansa daga cikin jama'an musulmai bi mukhalafatil ijma'i, ta yanda sai musulmi sun yi ijma'i sun ce abu kaza mai kyau ne, Ibn Taymiyyah sai ya saba ya ce shi bai yadda ba, ya ware. In ji al-Imam Subki, ba in ji Shehu Tijjani ba, in ji Subki. Sun san juna shi da Ibn Taymiyyah. Kaga kai naka dan me kai?
Ka jawo da gemu wallahi tal a'a, kwantar da hankalinka, wannan wanda ya rayu da shi ne yake faɗa ka kansa. Naka na me kai kowa? Bi mukhalafatil ijma'i wa qala bima yaqtadil jismiyyati wat tarkib. Ta kai munin maganganun Ibnu Taymiyya, yakan faɗi abin da yana nuna Allah jiki ne, Allah yana da gaɓoɓi. Wannan wadih, kowa ya san Ibnu Taymiyya mujassimi ne, ya mai da Allah jiki. In ji al-Imam Subki fi zatil muqaddasa la ilaha illallah. Yace wa bi annal iftiqara ila al-juz'i laysa bi muhal. Ibnu Taymiyya yana cewa ma dan Allah ya buƙaci ɓangare, wannan ai ba abu korarre ba ne a gurin Allah. Wa qala bi hululil hawadisi bi zati Allah ta'ala. Ibnu Taymiyya ya ce hawadis ma suna iya faruwa, suna iya sauka da zatin Allah tabaraka wa ta'ala, har zuwa ƙarshen maganganunsa. Ba a wannan littafin kaɗai yayi wa Ibnu Taymiyya ba. Ku ce malami na ɗaya a gurguje. Mu je maganan malami na biyu, mu dawo malaman da suka zo bayan Ibnu Taymiyya. Yanzu mun samu malamin da ya rayu da Ibnu Taymiyya. To ga Ibnu Hajar al-Asqalani. Ibnu Hajar dai wanda za ku ji wahabiya suna ta faɗa. Ibnu Hajar ya ce a cikin Fathul Bari, wanda Ibnu Hajar ɗin nan ba ash'ari ne, babban sufi ne. In ka jawo shi bar karantawa ka ajiye wa Ibnu Hajar, zaka ga ba komai ba ne kai, malaman ka duk jahilai ne. A nan saboda sharri ina tsammanin ina da wani littafi gashi nan, Fathul Bari gashi nan na Ibnu Hajar. Wannan Fathul Bari din za ku gan shi wai Bin Baz yayi taliki a kansa. Rashin kunya. Bin Baz ne wai zai yi wa Ibnu Hajar taliki saboda rashin kunya. Kamar yadda ku ga Albani wai sai ya ce wai Bukhari ya rawaito hadisi sahihun. Albani wai shi zai ce hadisin Bukhari sahihi ne saboda rashin kunya. Irin na bawabi yau haka suke wannan sharrin. Sai ka ji sun ce malaman musulunci sun ce kaza. Don ku gane irin tactics ɗinsu nake baku, sai su ce maka ai sahabi ya ce, shehi wane ya ce, tabi'i ya ce, Maliku ya ce, Ahmad ya ce, sai su ce maka wai Usaimin ma ya ce, sai su zuro Usaimin a ciki, ta yadda an tafi kai sai ka ɗauka Usaimin ɗin nan wani tabi'i ne ya rayu da su. Irin wannan rashin mutuncin fa suke da sunan ilimi da cin amanan ilimi. To mu tafi maganan Ibn Hajar ta, saboda tana da yawa, mu karanta ta a gurguje. Ibn Hajar cikin Ad-Durarul Kamina, kamar yadda shi wannan bawan Allah ya kawo, duk da na sha karanta muku, gashi nan kamar yadda shi ya kawo, to bari ku ji. Yace kana ya takallamu ala tariqatil mufassirin, saboda shi Ibn Hajar, Allahu akbar, ku gane adalci irin na malamanmu. Da Ibn Hajar ya tashi sai ya faɗi akan Ibn Taymiyyah malahu wa ma alaihi. In Ibn Taymiyyah yana da wani abu na alheri sai ya faɗa, in ya zo gurin sharrin sa ma sai ya faɗa, wanda shine gaskiya, abinda yau su ba sa iyawa. In sun tashi, kaman ka kaddara Bawabi zai magana akan Shehu Tijjani, ba zai taɓa faɗan alkhairi ba, ko zai magana akan Shehu Ibrahim, ba zai taɓa faɗan alkhairi ba. Abin da yake ganin ya saba da hawansa kawai shi zai ɗauko ya faɗa. Amma bari ku ji Ibn Hajar abin da yake faɗa radiyallahu anhu. Ibn Hajar ya ce kana ya takallamu ala tariqatil mufassirina. Ibn Taymiyyah yakan yi magana ala tariqatil mufassirina, bisa hanyar masu tafsiri, ma al-fiqh, tare da fiqh, wal hadisi, da hadisi. Fa yuridu fi sa'atin min al-kitabi was sunnati wal lugha wan nazar ma la yaqdiru ahadun an yuridahu. Sai kaga Ibn Taymiyyah wani lokaci ya kawo maganganu daga Alqur'ani, daga sunna, daga lugha, da abin da ya shafi nazar, wanda zaka ga wani wanda ba shi ba ba zai iya kawo irin abin da Ibn Taymiyyah ya kawo ba, fi iddati majalis, a cikin guraren zama daban-daban. Ka anna hazihil ulum baina ainihi, kai ka ce wannan ilimin a gaban idan Ibn Taymiyyah suke. Ya akhuzu min hama ya sha'u, yana zaɓen abin da ya ga dama, wa yadharu, yana barin abin da ya ga dama. Ma'ana yana magana kan ƙarfin haddansa. Wa min summa, ya ce bayan nan kuma nusiba a ashabuhu ila al-ghuluwi fihi. Ai abu kuma almajiran Ibn Taymiyyah yau yanda zaka ga suna jin gardi in zaka faɗi annabi, zaka ga sun yi shiru, sun yi haka. Wani ma ka ga ya miƙe kafa yana gyangyaɗi saboda annabi kake faɗa. Amma kana cewa Shaykhul Islam, zaka ga gardin faɗan Ibn Taymiyyah ya kama su, suna Allahu Akbar saboda jin daɗi. Sai ya zama da Ibn Hajar ya ce sahabbansa, almajiransa suka dinga guluwi a cikinsa, suka dinga shige gona da iri. Waqta dalahu dhalika al-i'jaba bi nafsihi, wannan dhalika al-i'jaba bi nafsihi, yanda almajiransa suke ziga shi, inji Ibn Hajar, ya ce sai ya jawo wa Ibn Taymiyyah yana jiji da kansa, hatta zuhiya ala abna'i jinsihi, har sai yana gadara, yana ganin yafi shine dawisu A cikin waɗanda suka zamanto tsare kunsa, yana ganin a lokacin babu irinsa. Wastash'ara annahu mujtahidu, Ibnu Taymiyya ya dinga jin cewa shi mujtahidi ne. Fasara yaruddu ala saghiril ulama'i wa kabirihim. Ibnu Taymiyya ya dinga raddi, manyan malamai ya musu raddi, ƙananun malamai ma ya musu raddi. Yace qadimihim wa hadisihim, malaman da suka shige ne magabata da waɗanda suke 'yan zamaninsa, duka Ibnu Taymiyya raddi yake musu. Hattan taha ila Umar ibn al-Khattab, raddin sa bai tsaya ba sai da ya kai kan Sayyidina Umaru. Ibnu Taymiyya yana yi wa Sayyidina Umaru dan Khattabi raddi radiyallahu anhu. Ba in ji ni ba, in ji Ibnu Hajar fa, gashi cikin Ad-Durarul Kamina, ya ce sai da yayi wa Sayyidina Umaru raddi, fa khadahu fi shay'in, ya ce ya kuskurantar da Sayyidina Umaru, ya ce Sayyidina Umaru yayi kuskure a nan, in ji Ibnu Hajar. Ibnu Taymiyya yau ga Ibnu Taymiyya yana kuskurantar da Sayyidina Umaru. Yau da ni ɗin nan zan ce Abul Fati in ce Ibnu Taymiyya yayi kuskure, kaga yanda Wahabiya yanzu za su yi ta tsinuwa. Yanzu haka ma wasu na san suna yi, suna nan suna tsinuwan. Gashi shi yana raddi wa Sayyidina Umaru. Ka ƙara na alfarmar da take tsakanin Sayyidina Umaru da alfarmar da take tsakanina da Ibnu Taymiyya. Ka san dai Sayyidina Umaru ya masa nisa, ni kuma Ibnu Taymiyya ƙarya ne kai, ka san bai min nisa ba. To shi gashi yana yi wa sahabban Annabi, ba in ji ni ba, in ji Ibnu Hajar, ba in ji ni ba, in ji Ibn Hajar. Yace fa qaddahu fi shay'in, ya kuskurantar da shi cikin wani abu. Fa balaga zalika Shaykh Ar-Raqi Al-Hanbali, akwai wani babban malami a Sheikh Ibrahim Ar-Raqi Al-Hanbali, labari ya isa ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa kan Sayyidina Umaru. Fa zahaba ilaihi wa tazara wastaghfara. Ibn Taymiyyah da ya ji an gaya wannan malamin, ya ruga da gudu ya je wajen wannan malamin, ya bashi hanzari, ya tuba a gabansa, ya ce ba zai ƙara ba. Ibn Hajar ya ci gaba da cewa a wani shafi, ya ce wa qala fi haqqi Aliyin karramallahu wajahu, ya faɗa ma kai a haƙƙin Sayyidina Ali. Ibn Taymiyyah yake faɗa a haƙƙin Sayyidina Ali, ya ce akhda fi sab'ati ashara shay'an, Sayyidina Ali yayi kuskure cikin abu guda 17. Yau ga Ibn Taymiyyah yana raddi wa Sayyidina Umar, ga Ibn Taymiyyah yana raddi wa Sayyidina Ali. Duk Wahabiya ba ku ji haushi ba, ni ne kuke jin haushi a zuciyanku na ce Ibnu Taymiya ya kuskure. Wani irin tunani ne, wani irin al'umma muke rayuwa a ciki? Kun san dai fifikon da Sayyidina Ali da Sayyidina Umaru suka yi wa Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya bai mun wannan fifikon ba ko so ɗaya, saboda su sahabban Annabi ne, yana da daman yayi raddi wa sahabban Annabi. Mu ne ba mu da daman yi masa magana, sai zagi. To bayan kayi zagi sai ka ba da ansa kuma mu ji. Eh, kayi zagi mun gode, mun ga tarbiyya. Sau da kai zagi kuma to ba da ansa, ba da ansa. Sun makalafa fiha nassal kitabi, ya ce wai Sayyidina Ali a cikin abin da ya saba da Alqur'ani, min ha'i itidadil mutawaffa zawjuha adwal al ajlaini, shine akwai matan da mijinta ya mutu tsawon abin nan guda ajalaini, mafi tsawon ajalaini. Ibnu Taymiya ya ce Sayyidina Ali yayi kuskure a wannan. Yace wa kana li ta'assubihi li mazhabil Hanabila. Ibnu Hajar ya ce saboda tsantsan ta'assubi da san kai na irin Ibnu Taymiya, ya qa'u fil asha'ira, saboda shi yana ganin shi ba Hanbali ne, sai yau ka ji shi ya zagi Ash'ariyawa. Hatta innahu sabbal Ghazali, Ibnu Taymiya sai da ya zazzagi al-Imam al-Ghazali. Faqama alaihi qaumun kadu yaqtulunahu, aka samu wasu masu kishin Allah da manzo Allah suka rufe shi, saura kaɗan su kashe shi, ya samu ya gudu. In ji Ibnu Hajar, ba in ji ba Jawahirul Ma'ani ba. Yace wa zakaru annahu zakara hadisan nuzuli, kai ya ce malaman zamanin sama, in ji Ibnu Hajar, ya ce sun faɗa lokacin da Ibnu Taymiya ya zo yana faɗan hadisin nuzuli, hadisin cewa inna Allah yanzulu ila sama'i duniya, sai Ibnu Taymiya ya fa nazala alal minbari darajatayn, yana kan minbari ne sai ya sauka step biyu. Faqala, sai ya ce kun ga yanda Allah yake saukan nan, kanuzuli haza, kaman yanda kuka ga na sauka. Fa nusiba ila tajsimi, sai aka jingina Ibnu Taymiya aka ce daga yanzu ya koma mujassimi. Yace to bari ku ji in rufe muku. Waftaraqan nasu fihi shiya'an, mutane malamai na zamanin sun kakkasu akan Ibnu Taymiya saboda irin abubuwan da ya zo da shi. Fa minhum, daga cikin su, man nasabahu ila tajsimi, akwai wanda suka ce a wannan babban mujassimi ne, ya mai da Allah jiki ne.
Lima zakara fil aqidatil hamawiyya, saboda abubuwan da ya ambata a cikin littafin sa al-aqidatul hamawiyya wal wasitiyya, da littafin da ya ambata na littafin sa da ya gaya wa Allah na al-aqidatul wasitiyya wa gairihi ma, da sauran littattafan sa. Min zalika, daga ciki cewan ga abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa, innal yada, kun ga hannu, in an jingina hannu sai aka jingina wa Allah, wal qadama da kafa, wasaq da kwanji, wal wajha da fiska, sifatun haqiqiyyatun lillahi, sifofi ne na hakika wa Allah. Ku ji ba ma'ana, walillahi almasalul a'la, da hannu da kafa da fiska da kwanji, yace wannan sifofi ne na hakika wa Allah. Allah yana da hannu, Allah yana da kafa, Allah yana da fiska. Ta yaya zaka yi ka ce bai mai da Allah mutum ba? Waɗannan abubuwan ba sifa bane a larabci. Hatta wasu malamai yana samu suna cewa sifa sifa, la hadhihi ghairu sifat, wannan ba sifa bane abadan abadan. Wannan a'aba gaɓoɓi ne, gaɓoɓi ne, ba sifofi bane. Zamu zo mu yi karatu akai bi iznillahi. Yace da faɗinsa wa innahu mustawin alal arshi bi zatihi, faɗinsa cewa Allah yana zauna kan al'arshi, yayi istiwa kan arshi bi zatihi, kalman bi zatihi ɗin nan yanda Ibn Taymiyyah yake faɗa. Faqila lahu, sai aka ce masa yalzamu min zalika tahayyuz wal inqisam. In ka ce Allah yayi istiwa'i akan al'arshi da zatin sa fa, yalzamu min zalika at-tahayyuz, kana nuna Allah ya ware, wal inqisam, Allah yana rarrabuwa. Ibn Taymiyyah sai ya ce ana la usallimu anna tahayyuz wal inqisam min khawasil ajsam, ni ban yadda cewan tahayyuzi da rarrabuwa yana daga cikin sifofi na jiki ba. Yanzu dan Allah, walillahi almasallu ala, walillahi almasallu ala, ni da nake dan cikin ɗakin nan yanzu nayi tahayyuzi a cikin sa. Tahayyuzi na cikin ɗakin nan da yanda ɗakin nan ya fi ni girma ya nuna tabbas ni jiki ne. Wannan haka yake. To daga lokacin da ka mai da Allah ya yi tahayyuzi akan al'arshi, ko ka ƙi ko ka so, ka mai da Allah jiki. Ibn Hajar ne ya kawo, ba Abul Fatih ba. Fa ulzima annahu yaqulu bi tahayyuz fi zatillah, nan ma malamai suka lizimta mai yana faɗan tahayyuzi a zatin Allah. Wa minhum, daga cikin malamai, manyan sibuhu ila zandaqa, akwai wanda yake cewa Ibn Taymiyyah zindiki ne, inji Ibn Hajar. Li qawlihi, saboda faɗin sa, innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam la yustaghasu bihi. Ibn Taymiyyah yana cewa wai ba a istigasa da annabi, li'anna fi zalika tanqisan wa mana'an min ta'zimi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce ka faɗa haka, to ai wannan tanqisan rage darajar annabi ne da rashin ganin girman manzon Allah, inji malamai. Ashe kun ga taba manzon Allah da wabiya suke yi, daga ina suka samu yau? Daga Ibnu Taymiyyah. Wa minhum, daga cikin malamai, manyan sibuhu ila nifaq, akwai wanda ya ce Ibnu Taymiyyah munafiki ne, li qawlihi fi aliyin, saboda maganganun da ya faɗa akan Sayyidina Ali karramallahu wajahu wa alaihi salam, yace ma taqaddama, abin da muka gabatar. Wa liqaulihi, da faɗin sa, innahu qatala lirriyasati, Sayyidina Ali wai yayi yaki ne dan mulki, duna diyana, ba dan addini ba. Wa anna Usmana, da yanda yace sayyidina Usmanu kana yuhibbul mal, sayyidina Usman yana tsananin san dukiya, yana tsananin san duniya. Wa liqaulihi, da faɗin shi Ibnu Taymiya, Abubakar aslama shaykhan, sayyidina Abubakar ya musulunta yana dattijo, la yadri ma yaqul, bai san me yake faɗa ba. Wa Aliyun aslama sabiyan, sayyidina Ali ya musulunta yana yaro, was sabiyu la yasihhu islamuhu ala qawli, yaro kuma musuluncinsa bai inganta ba akan wani faɗi. Wa nasabahu qaumun, wasu malamai kuma suka ce annahu kana yas'a fil imamatil kubra wa lahu waqa'i shahira wa kana idza huqiqa wa ulzima. Ibnu Taymiya ya kasance idza huqiqa, in an kama shi an kawo shi gaban malamai, wa ulzima, aka lizimta masa abin da ya faɗa, ya ƙulu, sai ya ce lam arda za, ai ni ba haka nake nufi ba, lam arad haza, ba haka nake nufi ba, inna ma aradtu kaza, abinda nake nufi kaza ne. Fa yazkuru ihtimalan ba'idan, sai ya faɗi wani tawili wanda yake ba zai yi daidai da maganansa ba. To wannan kun je Ibn Hajar malami na biyu, mu je malami na uku. Malami na uku shine Ibn Hajar al-Haytami. Ibn Hajar al-Haytami na'am, Ibn Hajar al-Haytami ga abin da yake faɗa. Yana cewa a cikin fatawansa a shafi na 114 Yana cewa Ibn Taymiyyah abdun khazalahu Allah. Ibn Taymiyyah bawa ne da Allah ya tabar da shi, wa adallahu ya batar da shi, wa amahu Allah ya makantar da shi, wa asammahu ya kurumtar da shi, wa azallahu Allah ya tabar da shi. Wa bizalika, da wannan abin da na faɗa, sarraha al'a'immatu, haka malamai suka bayyana, alladhina bayyanu fasada ahwalihi, wanda suka bayyana bacin halin Ibn Taymiyyah, wa kadhiba aqwalihi, da ƙaryayyakin zancensa. Wa man arada zalika, wanda duk yake son haka, fa alaihi bi mudala'ati kalamil Imam al-mujtahidi al-muttafaqi ala imamatihi, su duba maganganun malamin nan wanda aka yi ittifaki akan zancen akan imamansa, wa jalalatihi, da girman kadarinsa, wa bulugi martabatil ijtihadi, da yanda suka kai martaba na ijtihadi, shine wa Abul Hasan Subki, shine Abul Hasan Subki wanda muka karanta maganarsa a farko, wa waladihi, da ɗansa Attaji, wanda shine Attaj, wa Sheikh Imam Al-Iz ibn Jama'a, su duba maganganun Al-Iz ibn Jama'a, wa ahli asrihim, da wanda suka rayu da su, wa gairihim min ash-shafi'iyya, daga wasu su ma daga cikin malaman shafi'iyya, wal Malikiyya, da Malikiyya, wal Hanafiyya, da Hanafiyya. Wannan su duba duka za su gani. Wannan duka fa wannan malamai sun yi wannan magana. Wa ya afuwa, yana ɗan fama da mura kaɗan. To, bayan wannan yake faɗa yake cewa walam yaktasir i'tiraduhu ala mutaakhir sufiyya bal i'tarada ala misl Umar Ibn al-Khattab. Ibn Taymiyyah jara'ansa da ƙarfin halinsa da yanda yake yi wa malamai bai tsaya akan sufaye ba, bal ƙarfin halinsa ya kai yana iya ɗaga yatsa wa Sayyidina Umar wa Ali ibn Abi Talib da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ma, kama sayati, yace kaman yanda bayani zai zo, in ji Ibn Hajar al-Haytami. Sai yake cewa wa yutaqadu fi annahu dallum, yace bari in gaya muku abinda malaman zamanin sa suka kudirce a kansa. Wa yutaqadu fi, an kudirce, ana kudircewa a kansa, annahu dallun, Ibn Taymiyyah batacce ne, wa mudillun, kuma mai batarwa, jahilun, jahili. Ta wannan magana yau a ce ni na faɗe ta bata littafi, ai da na shiga uku, da na shiga uku, da an sha zagi. A yanzu ma muna ɗan sha, to amma dai mun yafe muku. Wanda zai yi zagin ba ni na karzo man bara taya aka bani, kaga littafi nake karantawa. In ji Ibn Hajar al-Haytami yace wa jahilun, jahili ne, ghalin, mai shige gona da iri ne, amalahu Allah bi adlihi, Allah ya mu'amalance shi da adalcinsa, wa ajarana min misli dariqati, Allah ya kuɓutar da mu da dukkan musulmai daga tafarki irin na Ibn Taymiyyah, wa aqidatihi, da aqidansa, wa fi'lihi, da dukkan irin aikinsa. Mun samu malami na nawa? Malami na uku, malami na huɗu, wanda na gaya muku insha Allah za mu yi shi a gurguje. Na ce malamai biyar zan kawo. Malami na huɗu shine As-Salah As-Safadi Ash-Shafi'i. As-Salah As-Safadi Ash-Shafi'i, ga abin da yake faɗa lokacin da yake sharhi akan Lamiyatul Ujum na Ad-Dughra'i. Ad-Dughra'i yana da lamiya, to da yazo yana sharhi akan ta sai yake cewa ga abin da yake cewa, yayi magana akan Ibn Taymiyyah cewa shi As-Safadi ɗin nan fa shi ma kaman almajiri yake wa Ibn Taymiyyah. Yawwa, kamar almajiri yake wa Ibn Taymiyyah, ya ma ga Ibn Taymiyyah. Sai yake cewa ina kyautata zaton ya ga Ibn Taymiyyah. Sai yake cewa lokacin da yake magana akan Ayoyin da Allah yake cewa wa ukharu mutashabihat, yayi wa Ibnu Taymiyya dogon tambaya. To a cikin sharhinsa da yazo, sharhin da yayi wa Lamiya na At-Tughra'i, sai yake cewa akan ƙarƙashin baitin wa ya khairan alal asrari muttali' wa ya khabiran alal asrari muttali' matla'uha usmut fa fi samti manjatun min az-zilali. Sai yake cewa yuqalu, an ce a ƙarƙashin wannan baitin, sai yake cewa innal Khalil ibn Ahmad rahimahullah, Khalil dan Ahmad Allah ya gafarta masa, ijtama'a huwa wa Abdullah ibn al-Muqaffa'i, sun haɗu shi da Abdullah ibn al-Muqaffa lailatan, wata rana da daddare, fatahadasa, suka yi tazance suna ta shiga tattaunawa akan ilimi, ilal gadata, sai da gari ya waye. Falan ma tafarraqa, lokacin da suka rabu, qila lil Khalili, sai aka ce wa Khalil ɗin, kaifa ra'aitahu, ya kaga Abdullahi bin al-Muqaffa, shin babban malami ka ganshi? Kala, sai yace ra'aitu rajulan ilmuhu aktharu min aqlihi. Yace ni dai na ga mutumin da yana da ilimi, sai dai iliminsa yafi hankalinsa yawa. Wa kaza kana Ibn al-Muqaffa'i fa innahu qatalahu qillatu aqlihi. Yace haka kuwa abin yake, Ibn al-Muqaffa'i ya kasance abin da ya kashe shi shine ƙarancin hankalinsa, wa kasratu kalamihi, da yawan surutunsa. To a ƙasa al-Imam Safadi sai yace wa kaza aidan kana shaykhul Islam, yace haka nan kana shaykhu, haka babban malamin nan ya kasance. Kun ga sai da ya faɗi duk yabo na alheri sai da ya masa, sannan sai ya faɗi adalci a kansa. Yace haka kana shaykhu, babban shehin nan, al'imamu imami, al'alimu babban malami, al'allama babban malami na gaske, Taqiyuddini Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Yace haka Ibn Taymiyyah shi ma ya kasance, in ji al-Imam Safadi. Kun ga bayan duk wannan abin da ya faɗa, dan ka gane adalci zai faɗa a kansa, sai ya ce ilmuhu muttasi'un jiddan, ilminsa yana da yawa, yana da faɗin gaske sosai, ilal gaya, zuwa yanda baka zato, sai dai wa aqluhu naqisun, sai dai hankalinsa kuma na ƙasashen hankali yake da shi. Ga ilimi amma ba hankali a wanda suka rayu da shi. Ga ilimi a wajen Ibnu Taymiyya amma bai da hankali. Wa aqluhu naqisun, hankalinsa tawayayyen hankali ne. Yuwarriduhu fil mahalik, so da yawa hankalin nasa yakan jefa shi cikin mahalik, guraren halaka. Wa yuqi'uhu, hankalin nasa yakan wurga shi fil madayik, cikin gurin da ba zai iya fita ba. Wannan wanda ya rayu da Ibnu Taymiyya ne. Mun samu mutum na huɗu. Mutum na biyar na ƙarshe wanda da shi zamu rufe shine al-Allama Ash-Sheikh Ahmad Az-Zarruq Al-Maliki kenan ko Ahmad Az-Zarruq Al-Maliki. To shi ma da ya tashi, kaman yanda ya kawo, yake cewa ga abin da yake faɗa akan Ibnu Taymiyya. Yace Ibnu Taymiyya rajulun, Ibnu Taymiyya mutum ne musallamun lahu babal hifz wal itiqani. In an zo wajen hadda, kaifin hadda da kaifin ƙwaƙwalwa da wajen itiqani, wannan za a iya cewa an sallama masa, an yadda yana da wani haske a gurin, ba laifi. Amma ya ce kuma mad'unun alaihi fi aqaidil imani, sai dai aqidin imani kuma anan Ibnu Taymiyya ba amintacce bane, abun soka ne, an soke shi. Yace maflubun bi naqsil aqli, Ibnu Taymiyya ana kushe shi bi naqsil aqli, da ƙarancin hankali. Mathlub daga meca machlub. Bi naqsil aqli, ana kallon Ibnu Taymiyya yana da ƙarancin hankali anil irfani. Kun sa akwai bambanci tsakanin al irfan da ilimi. Sai ya ce wa qad su'ila anhu shaykh al-imam Taqiyuddin as-Subki, an tambayi al-imam Shaykh Taqiyuddin as-Subki, Shaykhul Islam radiyallahu anhu, akan Ibnu Taymiyya. Fa qala, sai ya ce huwa ar-rajulu, shi dai wani mutum ne da ilmuhu akbaru min aqlihi, ilminsa ya fi hankalinsa yawa, iliminsa ya fi hankalinsa yawa. Sai sa daga cikin lokacin da aka kama shi, akwai lokacin da yana a cikin lokacin da yake Misra ma, da aka kama shi za a tafi da shi a prison ɗin da za a kulle shi, sai da aka sa akwai lokacin da aka ɗauke shi tun daga garin Dimashq aka je aka ce a duba lafiyan kwakwalwarsa, shin kwakwalwarsa lafiya kalau, Ibn Taymiyyah. To kaga yau zaka ji suna zagin mutane, baka da hankali, baka da alhali kai malamin ka ma cikakken mara hankali ne a gurin malamai. To wannan dai ba ni na faɗa ba, kamar yadda kuka gani mujalladi guda ne gashi nan kun gani, yanzu na karanta shi wannan littafi kamar yadda kuka gani. To.
Wannan insha Allah wahabiya aji zama na biyar kusan shine abin da muka tattauna yau. Hikiman wannan karatu, kamar yadda nake gaya muku, ku buɗe zuciyanku, ku karɓi gaskiya. Ba wai muna yi bane don mu ci mutuncin ku ko mu walakanta ku ko mu muku la abadan. Abinda muke magana akai, alhamdulillah, abinda muke magana akai shine muna magana ne akan ku fahimci waye jagoran wanda ya kamata ku dinga karɓan addini daga hannunsu. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ku bar jagororin wasu su zauna lafiya don jagororin ku su zauna lafiya. Ku bar jagororin wasu su zauna lafiya don jagororin ku su zauna lafiya. Akwai abubuwan da in an buɗe muku za ku ga abin ba kyau, ba kyau. So muna burin Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ganewa, Allah ya ƙara datar da mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Su kuma waɗannan maƙiya annabi kullum da muke nuna musu daidai, Allah ubangiji ya sa su fahimta, Allah ya sa su fahimta su gane kuma mu ba abokan gaban su bane. Albarka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya ba mu taimakon annabi, Allah ka sa annabi ya taimake mu duniya da lahira. Ya taimake mu a duniya, muna neman taimakonsa. Allah ka ci gaba da ba mu taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah tabaraka ta'ala nan za mu tsaya sai a halka na shida in Allah tabaraka ta'ala ya sa muna da rabon saduwa. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi fi qadri daril azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.